ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci da dai muke amsa tambayoyin masu sauraro a bisa wannan shiri na auratayya. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A ci gaba da tambayoyin da ake yi, malam, ta ce na auri mai mace. A bisa ka'ida yadda na ji ana faɗa, zai zauna guri na kwana 7. To sai ya zauna guri na kwana 2, sai ya koma gida ba tare da amincewa ta ba, ya kusanci iyalinsa, wato matarsa ta farko. Shin ya shiga haƙƙin amarya ko bai shiga haƙƙin amarya ba a shari'ance?
To ya dawo din?
Ya dawo, to ya dawo kenan.
Ya shi ne. Da ke dai me ya shafe ki da me aka je aka yi da amarya ko da uwar gida? Wato abinda ya kamata a gyara mata a nan shine tabbas Allah ta'ala ya nemi da ko kuma ya tsarawa musulmi ko ya ba da dama ko ya buɗe ƙofa ga auren mata biyu ko uku uku ko huɗu huɗu.
Na'am. Haka.
An ji tsoron ba za a yi adalci ba, a tsaya ɗaya.
Haka.
Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu.
Na'am.
Wannan aya ta ce ginshiki game da ƙarin aure.
Na'am.
Ku aure ma taba lakum, wanda ya daɗaɗa muku, minan nisa'i na mata, mathna biyu biyu biyu, kowa ya biyu, kowa ya biyu, mathna wa thulatha, ko kowa ya uku uku, wa ruba, ko kowa ya hurhudu. Wani zai iya biyu, wani zai iya uku, wani zai iya huɗu. Akwai dama kai biyu, akwai dama kai uku, akwai dama kai huɗu. Capacity ka zaka duba guda uku. Kana da lafiya, kana da tattalin arziki, kuma zaka iya adalci. Kaga ɗaya yana koma zuwa ga lafiyar jikinka, ɗaya yana koma zuwa ga tattalin arzikinka, ɗaya kuma yana zuwa ga tarbiyyarka ta addini.
Haka. Haka.
To sannan kuma idan mutum ya yi amarya, dama shari'a ta zo yana cikin sunna ya kwana 7 a wajen amarya.
Haka.
Kwana 7 duka nata ne.
Haka.
Sannan kuma ya zo in bazawara ce ya kwana 3.
Haka.
To ke yanzu baki ce bai kwana 7 ba. Zargi kike yi tunda ba a gaban ki aka yi ba.
A tsakiyar kwana.
A tsakiyar kwanakinki an je an yi wani kwana ɗaya a wani guri, ko kwanan ma aka yi ko zuwa aka yi aka dawo, ke dai baki sa abin da aka yi ba. Kuma wannan bai hana fa dan an ce a baki kwana 7 ba ana nufin a zauna a gidanki sai an kwana 7 ba a je ko ina ba.
Haka.
Yawa, yadda Annabi alaihi salatu wassalam yake a sunnarsa dai shi za mu koyi da shi.
Haka.
Shi yana da mata da yawa.
Haka.
Sun kai 9.
Haka.
Amma taran nan duka sai ya je ya gaisa da su da safe. Kowace sai ya shiga ɗakin ta sun gaisa. Da yamma sai ya shiga ɗakin kowa sun gaisa. Da daddare kuma sai ya tafi ɗakin wacce take da kwana, sai da su zo a yi hira a nan.
Haka.
Kaga kusan kullum yana ganin matansa su uku.
Haka.
Su yanzu mata abin da suke gani al'ada, in kana da kwana a can to ba za ka shiga can ɗaki ba ma. Ka leƙa, wasu ma su ce ko abu kake so a miƙo ma, sai dai kana kallon waje ka haka da hannun ka ce miƙo min kaza. Ka kalli cikin ɗakin.
Ko tana da lafiya ko ba ta da lafiya.
Ko sai dai ka tsaya daga waje kai haka da hannunka.
Ko tana da buƙata ko ba ta da buƙata, shi
Haba, wannan wani irin takurawa ne, matarsa ce fa. Saboda haka ke abin da aka ce a baki kwana, ba za a kwana a ko ina ba sai a gurinki. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam yana zagaya su, amma fa baya mu'amala ta auratayya da su. Amma dai taba jiki, runguma, kiss, wannan duk ana yi, amma mu'amala aure ce ba a yi kawai.
Allahu akbar.
To kin ga ba za ki dan ya shiga wurin matarsa ba za ki zo kina zargin cewa ke daga zuwan ki yanzu ko sati biki ba kin fara ɗauko rigingimu. Ai ko ma kwana ɗaya aka yi a cikin 7 dan ɗauki ɗayan ki an ba wata ma me na matsala, sai ki murmushi ki dariya in kina da gogewa, kina da kimiyyar aure.
Haka, haka, haka.
Duk san dalilin da yasa tafi can ya je kwana ɗayan ba, ko wata rigima ma ya kashe, ko wata wuta ce ta taso.
Ai ta nuna ma bai kwanan ba, a'a ya je daidai ya kusanta kuma ya
Da ai bata ma sani ba yanzu kusantar da ta faɗa ma ba mu yadda ba tunda ba gani ce ba. Zargi take kawai an shiga wajen waccan kawai shikenan an yi kaza an yi kaza.
Allah ya sa mu dace.
Kuma wataƙila ya ji ne ma ya lallashe ta ya kwanta mata da hankali saboda ke ki samu kwana bakwan ki.
Da hankali irin da na ƙirji kenan da ake.
Yawwa, ki samu kwana bakwan ki bata saba ba. So ya kamata ki yi haƙuri ki san cewa waccan ɗin nan da aka yi mata kishi a cikin damuwa take.
Haka. Haka.
Ke kanki kina iya cewa a cikin bakwan nan na bata ɗaya don aje a lallashe ta.
Haka. Haka, haka.
Saboda tafiya za a yi ta yi kwanakin sai sun ishe ki ma.
Gaskiya ne, gaskiya.
To nan ne za a yi wata rigima.
To Allah ya samu dace. Ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi bisa karantar da mu da ake muna karuwa ba dare ba rana. Allah ya sa aljanna ta zama makoma.
Malam, tambaya ta ita ce, ina da matata amma ana binta azumin shekara 2. Imma jinin al'ada ya sa ba ta yi ba, ko kuma a'a ɗaukar ciki, ko kuma reno. Duka wannan na san da su. To shin ni mai gidanta zan iya rama mata, ko kuma a'a yana nan dai a kanta, amma dai a yanzu mun samu da rabuwa, na san haka. Zan iya ranka mata ko kuma a'a sakaci ne da laifi a gare ta?
To, na farko dai dama an san mata suna da larurorinsu da yawa wanda shari'a ta yi la'akari da su. Akwai haihuwa, akwai ciki, akwai jinin al'ada, akwai jinin jego.
Haka.
Duka waɗannan abubuwan guda huɗu suna iya hana azumi. Ciki zai iya yin nauyi ya sa mace ba za ta iya azumi ba. Shayarwa takan zama larura da mace ba za ta iya yin azumi ba. Hakanan jinin al'ada ba za ta yi azumi ba.
Haka.
Jinin jego ba za ta yi azumi ba. To kaga mata ashe dama an san suna ramuwa azumi. To in ya zama cewa mace ta sha azumi, kamata ya ta ƙirga ko nawa ne ta dinga rama shi kaɗan kaɗan. Mutum da ransa da lafiyarsa yana nan a duniya, ai ba kuma wani wanda zai rama masa azumi.
Shi ne dai a haƙuri ya rama.
Shi ya kamata ya rama. In ba zai iya ramawa ba saboda ba shi da lafiyar da zai rama, sai ya ciyar a bakacin azumin. Wanda ya mutu shine ake maganan a zo a rama masa azumi, sawa'un na da masu cewa a'a duk azumin wajibi kamar na bakance, kamar na Ramadana, kamar na kafara da makamantansu.
A rama masa.
Wasu kuma su ce a sai iya ma na kafara da na bakance banda na Ramadana.
Mm. Mm.
To ya dangana dai ga fatawar da aka ɗauka, amma dai mutum yana nan ba mutuwa ya ba, to shi ya kamata ya rama azumi da kansa.
Mm.
Idan ba zai iya ramawa ba, ya ciyar a bakacin azumi.
Mm. To gurin ciyarwa ne ƙila mijin zai iya shigowa kenan.
Yawwa, wajen ciyarwa ita ma tace za ta ciyar, sai dai ya taimaka mata in ba ta da halin da za ta yi, tunda haƙƙin a kanta yake.
Na'am.
Amma kuma an san miji shi yake taimakawa matarsa, to zai iya cewa na baki taimako na hatsin da zaki ciyar ko abincin da zaki ciyar.
Mm. Mm. Na'am.
Amma yadda ya zama wajibi a kanta ta yi azumi, haka ita ce za ta fitar a cikin kuɗinta ta ciyar.
Na'am, na'am, ba cikin dukiyar mijin ba.
Yau ba cikin dukiyar miji ba, sai in shi ya ba da dama a yi a cikin dukiyarsa ko kuma ya ba ta gudunmawa.
Mm. Mm. To Allah ya sa mu dace. Ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da rayuwa mai albarka. Malam, mutum biyar da ka lissafa cewa an ana buƙatar a yi aure, kafin a yi aure sai an nemi amincewarsu da yardarsu. To alhamdulillah, da farko mutum biyar ɗin sun yarda. Amma yanzu baban wanda zan aura, shi angon, bai yarda ba. Me ya dalilinsa? Matar ba a cikin garinsu take ba. Kuma ce kilomita 200 ne tsakanin garin da take da kuma garin da suke rayuwa shi angon. An lallashe shi, an lallashe shi duka yaƙi. Ga su da tarbiyya da addini. To muna jin tsoron kada shaiɗan ya shiga tsakaninsu sai abin da bai dace ba. Wai malam, wace irin shawara zai iya bayarwa nan?
To abin da na ce mutum shida ma na ce ba biyar ba, domin na san mutum shida ne suka fi kusa da aure.
Mm. Mm.
Babansa da babanta, da babarsa da babarta, da shi da ita, an samu shida.
Mm. Biyu kenan. An samu huɗu. An samu shida. Haka.
Waɗannan na ce idan kowanne daga cikinsu ya gamsu za a yi aure, to ko duk duniyar nan ba wanda ya yarda, to ba matsala.
Mm. Mm.
To amma shi namiji ba fa yardar babansa shine aurensa ba, yardarsa ce shi akan kansa.
Na'am. A kan kansa.
Babansa kawai ana neman yardarsa ne don ya sa albarka.
Allahu akbar.
Amma a rayuwa ta ƙauyuka da wasu al'adu, gani ake yi ma babanka zai iya hana ka yin aure kwata-kwata ko da ka ɗauko ce ta dace. Amma zai iya baka shawara.
Mm. Mm.
Ina baka shawara ka nemi mace mai hankali saboda ni na riga ka, na san yadda rayuwa take. Ka bashi shawara akan sun da shi bai sabon shiga ne, yana buƙatan ilimi, yana buƙatan basira, yana buƙatan wato wanda zai shiryar da shi.
Mm. Haka. Haka.
To kaga idan an samu faɗakarwa da nusantarwa da jan hankali da kuma ka gano wata illa ta addini wanda shi bai gano ba, kamar rashin tarbiyya ko lalacewa asali ko wani ciwo na gado ko wani ɗabi'o'i marasa kyau wanda shi kawai bai gano ba, idonsa ya rufe, duka iya nusantar da shi wannan, kuma ka ce kai kana ba shawara kada ya auren nan.
Mm. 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 Mm.
Amma haka kawai dan nisa ka ce ba za a yi aure ba, wannan saboda wannan ba hujja ba ce gaskiya.
Saboda ba 'yar garin bace ba. Na'am.
Ya kamata dai in akwai malaminsa ko abokinsa ko shugabansa a kira shi masa nasiha.
Na'am.
Wasu tsofaffin za ka ga an gaya wa mai gari ya kira shi ya ce ba wannan fa ba hujja ce ta shari'a ba, zai ce to ya shi kenan.
Mm. Mm.
Dan dai a yi auren da daɗin rai, bai kamata a ce ka yi aure cikin waɗanda suke jin haushin auren ko suka ƙi halatta auren Wasu ka ƙi yadda a je a auren daga ce akwai mahaifinka ba, wanda ya kamata a ce shi yafi kowa farin ciki a ranar da za ka yi aure da shigewa gaba, kuma a ce za a yi aure a ce mahaifinka baya ciki ko bai yadda ba, ko kuma a ga bai halarta ba ma.
Da shigewa gaba, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga wannan tun daga nan an san an samu matsala.
Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina da miji, yaran mu biyu da shi. Mun kai shekara 9 da shi. Ita kuma abokiyar zamana tana da yara uku. Ni ina aiki, amma abokiyar zamana ba ta yin aiki. To duk wata lalurar ɗana ko ‘ya'yana ni nake yi, amma ita ya ɗauke mata lalurar ta da na ‘ya'yanta yau shekara 4 kenan. Ko kayan sallah bayi mana ni nake, kuɗin makaranta ni nake, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Har kuɗin mota ta zuwa da dawowa na makaranta ni nake biya. To ko da yaushe in na yi masa magana baya iya ɗauke wannan lalurar. Abin damuwar shine malam, ran kwana na ma sai ya je gurinta sannan yakan zo gurina. Alamar da nake gane cewa sun yi mu'amala shine sai ya kasance ya yi wanka na tsarki a tare da ni. To Allah gafarta malam, shin wannan na ga zaluncin yayi yawa? An buƙaci a yi sulhu a gyara yaƙi. Idan Allah malam, ina da laifi idan na ƙaurace masa kwata-kwata na watsar da shi?
To na farko dai ya kamata miji ya san cewa aure amana ne, kuma ɗaukan nauyi ne.
Na'am. Na'am.
Kuma mun faɗi cewa kafin a yi aure in akwai wata larura ta karatu ko ta aiki ko kuma ta kasuwanci, a tattauna a amincewa juna kafin a yi. Ni zan yi aiki, ya yadda, amma kuma ni zan ɗauki nauyin kaina. Wani zaka ji ya ce wa matarsa, na yadda ki aiki, amma kuma ba zan dinga yi miki kaza kaza ba, saboda wannan ita zaman aure take yi full, ba ta zuwa ko ina.
Ita kuma wacce tana aiki.
Ita kuma wancan tana fita tana samun kuɗi, wannan ba ta samu.
Haka.
To wani zai ce shi ba ruwansa da kuɗinta, ya yadda, saboda shi matsalar ɗaya tana aiki ɗin nan, ɗaya ba ta aiki, kuma ana ba su komai kai ɗaya, wannan kuma tana fita tana samun ƙari, shi kansa sai ya tada rigima ga mai zaman gida.
Haka. Haka.
Ita ma sai ta ce lalle sai an nemo mata aiki.
Haka.
Na yi wannan kes ɗin da yawa, mutum ya ba matarsa ɗaya tana aiki, ɗaya ta tada balli cewa ita ma sai an sa ta aiki.
Haka. Haka.
Saboda haka watakila ɗan abin da ake mata ɗin nan shi ne ya kwantar mata da hankali, ya kuma tashi naki.
Haka.
Cewa tunda ita ba ta zuwa ko ina, ba ta samun komai, sai ake ɗan bata wani abu don ya zama ta ji daɗin zama a gidan, ko da ke kin tafi aiki ba ta damu ba.
Haka.
Ke kuma yanzu ɗan abin da ake batan ko ake matan, ke kuma ya ɗaga hankalinki cewa to ai ke kuma ke kike yin komai da kanki, ita kuma tana zaune a gida ba ta yi. To ke ma ki haƙura da aikin mana, ki zauna gidan sai a yi muku tare.
Shikenan. A raba faɗa.
Tunda dai ita da ba ta zuwa ko ina, ba ta aikin komai, ba za a ce a daina mata ba.
Haka.
Ke kuma ya kamata a ce an miki. Duk da kina samun naki, bai kamata miji ya sa ido akan naki ba, tunda shi yadda ki je ki aikin nan, duk da haka ya kamata ya ci gaba da ɗaukar nauyinki, ba ke za ki ɗauki nauyin kanki ba.
Haka. Haka.
To amma idan ya ji cewa ko ba zai iya ɗaukar nauyinki ba saboda kina fita aiki, ko ya gaya miki haka kafin a yi aure kin yadda, kin ga daga baya bai kamata ki dawo da wannan ba.
Haka.
Sannan na biyu, wancan zargin da kike yi wanda mu ba za mu ce kaza ba, ya zo ya yi wanka, wannan duka magana ce ta abin da sauransu. Ina ga wannan ba damuwa ba ce, in dai har kina samun haƙƙinki, kada ki dinga sa ido me ake a can.
Eh.
Kullum ina gaya wa mata, idan kina son ki tashi hankalinki, ki hana kanki zaman lafiya a zaman aure, to ki sa wa kanki abu biyu. Ina ya je, me yake mata a can, da ko me a cikin wayarsa. In dai mace za ta dinga yin cikin wayar ɗin namijinta, to tana cikin ɓacin rai.
To ba kwanciyar hankali. Haka.
Sannan kuma za ta dinga bibiyar me yake yi a can. Kamar da wata ta mana tambayar nan cewa an haɗa su, ta ce bata yadda ba, an raba su kuma ta ce ana yin wani abu a can wanda ba a yi a nan.
Eh, wasu ana yin wani abu a can wanda ba a yi a nan, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ya za a yi mata kenan? Ka gani? So da haka ina ga wannan abu ne mai sauƙi, ki ja bakin ki, ki shiru, ki ƙyale shi, amma dai haƙƙinki ya kamata a baki haƙƙinki. Amma yana zuwa wani guri yana kaza, ga abin da ya shafe ki da wannan. Ki yi haƙuri ki bashi.
To alhamdulillah, masu sauraron mu, shi ma dai laifin daɗi aka ce karewa, ga lokaci ya cin mana a bisa wannan shiri. Muna fatan alkhairi, sai Allah kuma ya haɗa mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.